Kenan Real Madrid za ta fuskanci ƙungiyar Borussia Dortmund a wasan quarter final wadda za su buga ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Ko da aka tashi wasan, Federico Valverde ya ce dan wasa Gonzalo Garcia yana wakiltar Tambarin ƙungiyar Real Madrid cikin cikakken ƙwarewa. Dan wasa Kenan Yildiz kuma ya ce bana da tabbacin cewa ƙungiyar Real Madrid ce za su ci wannan gasar. Ya ce mu jira mu gani, akwai sauran ƙungiyoyi masu ƙarfi. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce zan yi duk abin da na iya domin ganin cewa gasar Club World Cup bai sake gudana ba gaba ɗaya. Ƙungiyar Borussia Dortmund ne ta yi nasara, inda ta yi awon gaba da ƙungiyar Monterrey daga gasar Club World Cup. Kenan ƙungiyar Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Borussia Dortmund a wasan quarter final na gasar Club World Cup. Sai dai ɗan wasa Jude Bellingham da ƙaninsa, wato ɗan wasa Jobe Bellingham, ba za su kara da juna ba a gasar saboda an dakatar da Jobe Bellingham daga wasan saboda gatin tawaya da ya samu. Nan kuma da kuke gani kammalalliyar tsarin wasannin quarter final kenan na gasar Club World Cup. Xabi Alonso ya ce game da ɗan wasa Gonzalo Garcia, ya ce abin da ɗan gaba ke buƙata kenan, ya ce ya ci ƙwallo, ya kasance a daidai wuri a daidai lokaci, kuma ya ci ƙwallo mai kyau sosai. Yanzu kenan ɗan wasa Gonzalo Garcia ya ci ƙwallo ko kuma ya bayar da taimako a dukkanin wasannin da ya buga a wannan gasar Club World Cup ɗin. Joselu kuma ya ce game da ɗan wasa Gonzalo, ya ce Real Madrid ta dakatar da neman sabon ɗan wasan gaba saboda mun riga mun samu wanda ya dace ƙwarai. Matashin ɗan wasa Zai Lucas baya cikin manyan zaɓin ƙungiyar Barcelona a halin yanzu. Ma'aikatan leken 'yan wasa ba su gamsu da shi ba. Farashinsa yana kusa da euro miliyan 15, kuma ƙungiyar Barcelona na da yawan 'yan wasa a matsayinsa, in ji rahoton.